Idan ba a lallaɓe ni, an rashe ni, an nuna na yi wa ƙungiya sacrifice ba, to ni ba a yi min adalci ba. Har ya zuwa yau ba a yi min haka ba. Shi president din, shi Rarara, ya ce shi ba ruwan shi da shi, ba a gaya masa ba. Sai ce to dole ne sai an gaya maka, tunda dai akwai shugabanni, dole dole kenan babu wani wanda ya isa ya ce ga yadda za a yi koko ya taking decision sai lalle kai. Aka ce ai ba haka ba. To in ba haka ba ne, doka ce aka fa ta yanzu, shi jiya jiya nan aka ba dokan nan. Kuma sannan an ce mu da muka yi laifi shekaran jiya an ce ta shafe mu. An taba haka? Aka ce lalle lalle a haka dokan nan take. Ana iya zama yanzu a ce a kirawo mutum a kafa sabbin dokoki, kuma dole ka bi. Kana cewa baka yadda ba, ya ce an kore ka. Abin kuma da ake da shi a ƙasa ba kai a ciki, shi kenan an wuce wurin.
To, sunana Rabi'u Rikadawa, jarumi a masana'antar fina-finai ta Kannywood.
Kun ɗauko tafiyan Triple R, kuma kana cikin gaba-gaba cikin shugabannin wannan tafiya, sai ga shi kwatsam muka ji cewa kai ma ka ajiye wannan tafiya ta Triple R. Ko menene ya yi zafi har haka ta kasance?
To, tafiya ce dama dai asalinta duk wani wanda ya san abin da muke shine mukan yi tafiya ce wacce za ta taimaki a ainihin al'ummar mu. To, ɗaya daga cikin abin da aka ce mana za a yi a Kani a Triple R shine tafiya ce wacce za ta taimaki al'ummar industry na farko, sannan kuma ta taimaki al'ummar wakin suna ƙasa baki ɗaya, musamman mutanen mu na arewa. To, akan haka muka yadda za mu yi tafiyar nan, akan haka muka yi tafiya da su muka je Abuja. To, akan haka aka zo aka shirya wata tafiya zuwa Gombe. To, mu abin da muka kuma sai aka ce wai tafiyan nan in kana yin ta ba za ka yi wata tafiya ba, ma'ana ba za ka yi kowa ba. Duk wani ɗan takara da ba na jam'iyyar APC ba, ba kai saka tallata shi ba duk kyawunsa.
To amma kamar kun yadda da wannan tsari tun farko kafin a yi wannan tafiya, kafin a janyo ku ku shiga wannan tafiya a yi?
Tun da aka fara tafiyar muka ce musu wanda ike wata tafiya kafin wannan fa. To, daga ba aka ce mana ba komai, daga ba sai aka ce bai yiwu ba daidai da bizir. Yanzu misali ina da mutane da na sani, manya-manyan mutane misali a gwamnatin nan, wasu cikin sanatoci, wasu cikin ma'aikata, wasu manya-manyan jami'ai, misali irin babban dogarin shi shugaban kasa Usman Shugaba, ina da irin su Sanata Babangida Usaini, ina da manyan dai mutane haka da sauransu. To, sai aka ce yanzu idan aka ganka a gurinsu ka yi ainihin ka saba dokar ita wannan tafiya, ba za ka abin nan. To dai wannan ba ma dai shine ba. To muna cikin mun dan fara tafiyar a haka don mu ga yadda za a yi abin nan. To mun taba mu zama da ainihin dan gidan shugaban kasa tun kafin a kirkiri Triple R. Muka yi masa magana har wa yau akan yadda za a yi a taimaki al'ummar mu. Ya ce mana to ina mutanen da aka ba mu su suke da mukami a cikin mu? Muka ce to mu wai ba mu san abin da ba mu san inda suke ba, ko kuma ce ba mu san abin da suke mana ba, ba mu san abin da suke yi ba. Specifically suka mentioning Ali Nuhu, sai suka ce to in haka ne mu zo za su kirawo taro, sai mu zo mu zauna har da Ali Nuhu, sai a zo a yi magana. Shikenan suka sa date, abin bai yiwu ba, suka ce za su kira mu. To kafin su kira mu shine har aka zo aka yi Triple R. To da suka kira mu kuma sai aka ce wai ba za mu je ba. Muka ce ba za mu je ba, an ce za a yi iya tafiyan nan. Suka ce a'a, ai sai dai mu ɗauki Triple R ɗin mu kai ta gurin wancan. Muka ce to ai akwai yau an da muke wacce je wancan gurin da su ba yanzu ba yan Triple R ba ne. In ka je da gurin ba da triple ba da kenan zaka ajiye su ne ka je ba su, shikenan ka fitar da su daga tafiyar ta farko, koko ya koko ka da shikenan in suka je sun zama yan Triple R. What if ba su so su zama yan Triple R? Idan kuma ka cire su ne, saboda me zaka cire su? Ai su suka fara tafiya kafin kai. Karshe dai aka yi turka turka, aka zo aka ce to shikenan dai an yadda mu je, tunda an ce manufa ce za mu je mu abin nan ta industry, mu je mu gan shi. Idan muka gan shi kuma, amma daga sannan ba za mu ƙara ganin wani ba. To shikenan an sa lokaci, ya sa waccan Litinin ta sama Litinin, sai aka sake ɗaga mun. Ni da Ibrahim Birniwa da Yusuf Sasin muna wasu ayyuka na gwamnan jiha. Sai muke tunanin ran Lahadi za mu shiga Abuja saboda za mu zauna da shi ɗan gidan shugaban ƙasa ranar Litinin. Sannan ran Talata kuma daga Abuja mu nufi Gombe taron Triple R. Sai dan gidan shugaban ƙasa suka sake ce mana dai sun sake ɗaga wannan zama, amma dai mu sani a cikin wannan sati za a yi shi. To shi kenan muka ce to tunda haka ne bari mu zo mu je, bari mu tafi Triple R a Gombe. Muka kama hanya ranar Litinin da daddare da magariba muka bar Gab da magariba muka bar Mina. Cikin dare muka zo Kaduna, muka kwana, gari ya waye muka yi mota sabis. 11 zuwa ƙarfe 1 muka kama hanyar Gombe. Cikin dare muka shiga Gombe. Mun shiga Gombe, mun kama, mun shiga ɗakuna, sai ga kira daga Abuja cewa shi ɗan gidan shugaban ƙasa ya ce mu zo a zauna maganar Kano ɗin nan gobe ƙarfe 2 na rana. To mutumin da yake Gombe, kai dai ɗan Gombe ne, ka san nisan Gombe da Abuja. To sai muka ce yanzu me abin yi? Muka to mu nemi jirgi, muka nemi jirgi tsakanin Gombe zuwa Abuja a gobe. Duka jiragen da suke zuwa suke Gombe aka ce babu ko ɗaya da zai zo da zai tashi gobe. Sai muka ce to ai da only thing da za mu iya idan mu rage wannan distance, sai dai ko mu je mu kwana a Kano ko Kaduna, da safe mu karasa. Shikenan muka ce to ai yanzu mai din ma da za mu ƙara sha tun da dare ne. Sai muka fara neman mai tukuna. Da muka samu mai, aka ce za mu samu mai a hanyar Kano, an ce suna kwana. Sai muka dawo hotel, sai muka ce to bari mu gana shi president din Triple R.
Shi Dauda Kahutu Rarara kenan.
Eh, sai aka ce ai shi president ne, wataƙila yana bacci, mu ƙyale shi tunda shi in aka dai aka gama abin da ake yi shiga baccin su zai. So tun daga shugabanni, Lawal Ahmed shine shugaban tafiya, shine chairman. To mu gaya musu. Shi kenan muka kira bifa, muka ce to kun ji tafiyan nan da aka yi magana ɗin nan da can a can kwanakin ba aka ce an sa hale mana, aka sake daga ta, to yanzu sun kirawo. Saboda haka muna ganin za mu juya yanzu, za mu je mu nemi, in mun samu za mu bar gari kaza kaza. To sai ku gaya wa president cewa wannan te gashi gashi za mu juya mu je mu ci. Suka ce to shikenan, babu komai. Muka kama hanya, muka kwana muna tafiya, sai kusan asuba ma muka zo Kano. Daga nan muka wuce sai Abuja. A Kaduna nake, ko gida ban tsaya ba. Muka je kashe gari, sai suka je su a suke Gombe, suka je suka taro a stadium.
Sai aka ga ba a gan ku ba.
Sai aka ga ba a gan mu ba. Sai aka ce to ai dama president din ya ce a zazzaɓa, ba kowa da kowa za a je ba, a zaɓi wasu ne da za a je a zauna da su. To amma dai ka san ko mutum uku ya ce a zaɓa, dole sai ka samu da ni a ciki, tunda ni nake musu MC a wurin. Sai aka ce to wai shi sakataren shi Bifa ya ce masa wai na ɗan fita, wani abin ya taso min, ina zuwa. Sai na ce a zai gaya masa ka ba ka na gaya masa ba. Sai na kira shi na ce kai ya za a yi sakatare? An ce ya ce eh wallahi wai dan kada ransa ya ɓaci. To a wani da ɓacin rai, ka gaya masa mana ga abin da na gaya maka. In na san ba za ka gaya, ai ni zan gaya masa da kaina.
Ko wannan ce dalilin da yasa suke cewa koran ku suka yi ba fita kuka yi ba?
Sun ce sun kore ni? Kai ka gani sun ce sun kore ni? Duk wanda suka ce sun kore ƙarya suke, wallahi ƙarya suke. To akan haka sai da aka dawo Gombe, sai ya ce ya faɗa ne wai saboda za mu dawo kashe gari, mun ce za mu dawo, saboda haka za a ga gwamna kashe gari. To kashe garin a rannan daren ma gwamna ya zo hotel da suke gansu. Kaga kashe gari ba sauran abin da za a yi. Saboda haka sai dai kowa ya koma gida. Shi kenan aka koma gida. Wai da aka koma gida sun ce sun samu miliyan 200 da motoci ko uku ne da waye-waye da sauransu a Gombe. So sai aka ce sai aka zauna kashe gari aka yi meeting. Executive da ba su su ko 14 ba ne. Sai aka zauna aka yi meeting, ba mu a ciki. Sai aka ce yanzu duk wani wanda bai je Gombe ba ko kuma wanda ya je Gombe bai hau stage ba, ba a zauna taro da shi ba, to ba shi a cikin wannan kaso da wannan kuɗi da kuma waɗanda ma alƙawuran da aka yi a Gombe.
Idan har haka ne, me yasa aka tafi da su Gomben kuma aka ware wasu aka ce da su za a je a hau stage, akwai waɗanda ba za a hau da su ba?
Wa'annan su waɗanda ya kai su aka kai su Gombe aka ƙi sa sunansu a stage, su ya kamata ka tambaya, ko kuma su wa'ansu kai suka su ya kamata yi maka wannan bayanin. Amma ni dai for somebody like me da nake da excuse, na je Gombe, ga excuse ɗina na faɗa na fita. Ai ni kaga bana da bai kamata a ce ina daga cikin waɗanda sun je Gombe ba su hau stage ba. Sai aka ce har da mu da bamu je ba, da zuwan mu inda mun ɗauki taron Gombe da muhimmanci, da me yasa bamu zauna ba?
Idan har haka ne, misali yanzu da ka ce ka fita, menene makomarka kenan? Me ko kuma akwai wani tagomashi da za su baku daga cikin abubuwan da kuka samu?
Idan na kai ka daga dokar da aka yi, mun yi wannan tambayar, muka ce to shikenan, idan sai aka ce ai ba ma fitar ba ma, ba mu ma da ko sisi ba ma wannan abin ba, duk wani wanda aka ce ya fita ko kuma aka kore shi, duk abin da aka tara da shi ba shi da ko kwabo a ciki.
Ma'ana ba shi da wani kaso ko na
Ba ka da wani kaso a ciki, ko me aka tara. In an tara fan taɓa sama, in yau aka ce an kore ka, to ka tafi kenan.
To sai na ce to in an yarda mana a ba mu kuɗi, za ka ce eh to ai kaza kaza kaza, wannan ko ba shi an riga ai an gama kaza kaza. Muka sai ƙungiyar take da kuɗi sannan ba ta iya da rasan yan ƙungiyar ta ba. Sai aka ce ai wannan ba zai, sai aka ce to ai mana karo karo. An taɓa wa Jamila zuwa mu Abuja, ita tana ta je Saudiya. Sai aka ce to shikenan, kai president ɗin ka ɗaga hannu a idan ka ba da izinin wanda idan an amince za a taimake mu a ɗaga hannu. Sai aka ki ba da hannu, sai aka ce a mana karo karo. Da aka ce za a mana karo karo, aka tafi a haka.
To karo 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 na me kenan?
Wai a ba mu a rage muna raɗaɗi, ba za a taɓa an kuɗi ba, kuɗi sun riga sun an sakale su. Shi shugaban ƙungiyar Lawal Ahmad ya sa account number da za a yi karo karo kamar yadda ya sa na Jamila. Har ya zuwa yau kusan kwana 10 kenan babu wanda ya ko kwabo. Shi kuma bai sake reminding din mutane cewar a zo a yi ba. Daga da ana gama wannan taron, ni dai aka cire ni daga cikin group din executive, kuma ni ne protocol officer na group din. A elders kuma ni ina daga cikin elders, group din elders.
To.
An yi taro shekaran jiya, ba ni a ciki saboda an riga an cire ni. Akwai ɗaya daga cikin wanda muka je Sasin, amma shi ma ya ce min tun da aka fara taron har aka gama.
Lukman na labari na kenan.
Lukman na labari na, ba a ce yaya maganar sirka dawa ba da aka yi. Kaga ce na an wuce wurin, mu an riga an shafa gurin.
To.
To can na wurin taro na ce to ai na ce na gaya ma shi sakatare, shi president din, shi Rarara ya ce shi ba ruwan shi da shi ba a gaya maka ba. Sai ce to dole ne sai an gaya maka, tunda dai akwai shugabanni, dole dole kenan babu wani wanda ya isa ya ce ga yadda za a yi koko ya taking decision sai lalle kai. Aka ce ai ba haka ba. To in ba haka ba ne, doka ce aka fa ta yanzu jiya jiya nan aka ba dokan nan. Kuma sannan an ce mu da muka yi laifi shekaran jiya an ce ta shafe mu, an taba haka? Aka ce lalle lalle a haka dokan nan take. To da ƙarshe dai abin da na kula, burin da ya sa muka shiga ƙungiyar ba za mu cimma shi ba. A'a, abin san ce ba za mu cimma shi ba, mun shiga ne domin mu taimaki al'ummar. An gaya mana yan industry nan za su sami a tagomashi, za su samu harkoki, za su samu jari, za su sami sai irin a daina irin wannan maula, ka ji mutum in bai da lafiya a dinga maula ana cewa wane bai da lafiya, ko wane yan an iyalan marigayi wane an kore su daga gidan haya. In dai a haka ne za a wayi gari haka kawai kana iya sa wata hulan ma ga koriya ce, president ya kirawo a sabon taro a kafa sabon ƙungiya a cewa duk wanda ya sa sabon hula ƙungiyar nan a ya sa koriyar hula an cire shi da ƙungiyar ko ba da ko sisi daga cikin abin da aka tara. To sai muka ce to kaga ba za a cimma burin ba, burin da ake sai a tunani na ganin an yi ma ba masana an yi masana'antar da al'ummar ba zai yiwu ba. Duk kyawun mutum, duk kyawun ɗan takara, in dai ba APC yake ba, to ba za ka tallata shi ba.
To amma kun yadda da haka tun farko?
Ai tun daga ba ake ta karo dokokin, Alaji. Ana iya zama yanzu a ce a kirawo mutum a kafa sabbin dokoki, kuma dole ka bi. Kana cewa baka yadda ba ya ce an kore ka. Abin kuma da ake da shi a ƙasa ba kai a ciki. Shikenan an wuce wurin.
Yanzu maganar baku da gado a kuɗaɗen da aka samu zuwan ku Abuja da Gombe duka kenan ta tabbata kenan baku da.
Ba wani mai gado, ba wani mai gado. Kuma sauran executive din babu wanda ya isa ice ya kamata abin nan. Na yi magana da elders saboda ina cikin kwamitin elders, sun ce ai da mai isa mu ba mai magana da elders ba. Na ce elders ba a gaban ku aka yi meeting ɗin nan ba? A cikin elders ɗin nan mutum bakwai ne ko takwas ne, dukkan mutum wajen biyar daga ciki a gaban ku aka yi meeting din. Kun buɗe baki ma da aka ce ai haƙuri a yafe mana, kun buɗe baki kun ce ai haƙuri din a yafe mana, koko a'a, koko da kuka ji maganar kun koma daga gefe kun kira shi president kun ce a zo a yi maganar da Allah a duba abin nan. Mu ba mu ce sai an ba mu kuɗi ba tunda mun ce za mu yi ƙungiyar nan.
To yanzu laifi kuka yi kenan.
In aka ce mana a'a, mu ni gani ne ba abin da muke tunani ba zai yiwu ba. A tun da an ce an yafe mu, a ce na taho tun daga Mina, na ratsa Kaduna, na ratsa Jos, na ratsa Bauchi, na je Gombe, a ce wai da ni da wanda bai je ba duk ɗaya ne. Ni idan ba a lallaɓe ni an rashe ni an nuna na yi wa ƙungiya sacrifice ba, to ni ba yi min adalci ba. Har ya zuwa yau ba a yi min haka ba. To na ga ni ba zan iya zama irin wannan tafiya ba da kawai idan amfaninka ya taso ne kake mutum, idan kuma aka gama amfani da kai to shikenan an gama da kai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.